A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani muhimmiyar sanarwa da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, musamman ma kai tsaye ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Duk da dai wasu a Nijar ɗin sun nuna suna goyon bayan wannan mataki, wasu kuma sun nuna ba sa goyon bayan wannan mataki. Wato a taƙaice dai, matakin da aka ga a halin da ake ciki dai, jami'an tsaron 'yan sanda sun fara cika hannu da masu gudanar da liƙi a gurin bukukuwa. A taƙaice dai, an sanya doka domin ganin an daina yin liƙi a gurin bukukuwa. Sannan kuma kazalika dai, masu sauraro, muna ɗauke da wasu rahotanni kuma kai tsaye daga can ƙasar ta Burkina Faso, da dai za ku ji a halin da ake ciki dai, Burkina Faso ta saki wasu 'yan ƙasashen waje mutum takwas da take zarga da ƙungiyar leƙen asiri. Sannan kuma kazalika dai, duk da a cikin ƙasar ta Burkina Faso, inda dai ake yunkurin ganin an dawo da shirin dawo da hukuncin kisa kai tsaye a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Sannan kuma kazalika dai, har yanzu dai magana akan uranium ɗin da gwamnatin Nijar ta samu, wanda kamfanin Orano ke fafutuka akan nata ne, da kuma irin guba, sinadarai da suke haddasa guba da aka gano wanda kamfanin Orano tana ɓoye su, wanda hakan ya janyo cece kuce, inda ƙasar ta Faransa ta fara shiga wani mawuyacin hali saboda gudun kada asirin ta ya tono. Masu sauraro dai, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Sannan kuma muna ɗauke da irin yadda M23 suka ci gaba da yaƙi a Congo duk da yarjejeniyar sulhu da Rwanda. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A halin da ake ciki dai, an fara dirar mikiya kan masu liƙa kuɗi yayin bukukuwa a cikin ƙasar ta Nijar. Hukumomi a Jamhuriyar Nijar sun fara ɗaukar matakin tabbatar da dokar hana liƙa kuɗi ga makaɗa a yayin gudanar da shagalin biki, da suke kallon hakan a matsayin almubazzaranci da ya kamata a tsaida shi. A yan kwanakin nan an ga yadda 'yan sanda a Jamhuriyar Nijar suka damƙe wata mata da aka gani a cikin wani bidiyo tana watsin kuɗi ga wani mawaƙi. Masanin zamantakewar ɗan adam a Zindar, Yahaya Badamasi, ya bayyana mana yadda suke kallon wannan mataki.
An ga yadda 'yan sanda a Jamhuriyar Nijar suka damƙe wata mata da aka gani a cikin wani bidiyo tana watsi ko kuma liƙa kuɗi ga mawaƙi. Bayan ɗaukan wancan mataki, tambayar da ke kai komo a tsakanin al'umma dai ita ce makomar makaɗa da ke cin gajiyar waccan ɗabi'a. Ga kuma abin da Ali Acibilli, shugaban makaɗan Damagaram, ke cewa.
E kasan bai da tsime ne suka zo ba da mota wani a lokaci guda ka mishi waƙa baka mota.
To sai dai a cewar Mary Roslin, nishaɗi ko nuna isa ko kuma cusa baƙin ciki da takaici ga wani ne ke sanya wasu mutanen yin kyautar da ta wuce kima.
Daga an sa dai abin da ka san na zazawa ma na tare da ni rai, yanzu abin ya huce na a ɗauki wani kuɗaɗe a ba da, zaka ga turama a tarohi, saluloli, motoci, har akwai wanda ake ba su takardar gidaje.
Masanin zamantakewar ɗan adam a Zindar, Yahaya Badamasi, ya bayyana mana yadda suke kallon wannan mataki.
Lalle wannan abu ne mai kyau, saboda an duba an gani a halin da mutane suke ciki a yau, mutane da yawa abincin da za su ci na bakin su guda uku na ya musu wahala. Kenan ya kamata gwamnati ta tsaida daga yanzu ya zamanto ko ma wane ne an daina wannan abubuwan.
Ko hakan zai tasiri wajen daƙile armashin biki kenan? Bari mu sake komawa ga Mary Roslin.
In aka hana, wala ba asa zan mu she biki yanda muke so, zaka yi yanda kaga dama a wajen biki.
Ɗabi'ar liƙa kuɗi ga makaɗa ko mawaƙa dai da ɗaɗɗar ɗabi'a ce da ake amfani da ita a Jamhuriyar Nijar.
Kamar yadda kuka saurara kenan, kaɗan daga cikin irin tsokacin al'umma a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A sauraro kuma dai, musamman idan 'yan Nijar ne ku, sai dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan liƙa kuɗi a gurin bukukuwa. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin a hana liƙa kuɗi a gurin bukukuwa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a, kuna ganin kawai gwara a ƙyale a ci gaba da liƙa kuɗaɗe a gurin bukukuwa, musamman ma irin yadda ake ci gaba da kyaututtuka, motoci, gidaje, wayoyi, atamfofi da dai sauran abubuwa? Shin kuna goyon bayan ganin an ci gaba da liƙa kuɗaɗe a gurin bukukuwa ko kuma a'a? Sannan idan ba ku manta ba, irin wannan doka a ƙasar ta Najeriya har yanzu tana ci gaba da aiki, irin yadda a Najeriya ma dai ake cika hannu da duk waɗanda suke gudanar da liƙi a gurin bukukuwa. A taƙaice dai, a ƙasar ta Najeriya ma an sanya doka, an haramta yin liƙi a gurin bukukuwa, domin duk wanda a EFCC tana sanya ido matuƙa a yankin ƙasar ta Najeriya a duk wasu bukukuwa da ake gudanarwa. Idan an ga ana yawan liƙa kuɗi, ana cika hannu da su.
Sai dai kuma wasu mutane da dama suna jefo ayar tambaya akan cewa to menene dan an je an liƙa kuɗi, inda kowa da yake bayyana irin nashi ra'ayoyin. Bisa dai kuma masu sauraron mu muke so dan Allah mu ji daga gare ku, shin kuna goyon bayan ganin an ci gaba da liƙa kuɗi a gurin bukukuwa a cikin ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a kuna goyon bayan ganin an dakatar da liƙa kuɗi a gurin bukukuwa a ƙasar ta Nijar? Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Burkina Faso, inda Burkina Faso ta saki wasu 'yan ƙasashen waje mutum takwas da ta zarga da leƙen asiri. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta saki wasu mutane takwas mambobin ƙungiyar nan mai zaman kanta ta INSO, wato INSO, wacce ta ƙware a fannin tsaron ma'aikatan jin ƙai da kayayyakin aikinsu a ƙarshen watan Oktoba. Daga cikinsu akwai Turawa uku da suka hada da Bafaranshe guda, waɗanda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yankin Sahel ta kama su kan zargin leƙen asiri. Sanarwar sakinsu ta zo ne bayan da gwamnatin Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Traore ta bayyana a ranar Alhamis cewa za ta dawo da hukuncin kisa a cikin kundin dokokin cikin ƙasar nata, musamman ga ayyukan leƙen asiri. Burkina Faso da ke yankin Sahel, wadda hararen ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi suka ɗaiɗaita, ta kasance ƙarƙashin soji na tsawon shekaru 3. A wata sanarwa da ƙungiyar INSO ta yi a wata sanarwa INSO ta yi marhabin da sakin jami'anta cikin aminci tare da nuna godiya ga waɗanda suka tabbatar da yiwuwar hakan. INSO mai shalkwata a Netherlands, wadda ta ce tun a watan Oktoba ma aka saki mutanen, ta musanta cewa ma'aikatanta da aka kama suna aikin leƙen asiri ne a cikin ƙasar. An yi kamen ne bayan da gwamnatin mulkin sojin ta dakatar da ayyukan ƙungiyar na tsawon watanni 3 a ƙarshen watan Yuli, da ta zarge ta da tattara bayanan sirri ba tare da izinin gwamnatin ƙasar ba, wanda hakan ne dai sa suke ganin cewa gwara a dakatar da wasu abubuwa a cikin ƙasar saboda gudun abubuwan da za su je su dawo. Yanzu dai a halin da ake ciki dai abubuwa dai da al'amura dai sun fara daidaituwa ne a can cikin ƙasar ta Burkina Faso, yayin da dubbannin al'umma yanzu da ke ci gaba da gudanar da harkokinsu. Sai dai har yanzu dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko kuma mu ce CEDEAO, har yanzu tana nan akan bakanta domin ganin an dawo da Nijar da Mali da Burkina Faso kan turbar dimokuraɗiyya, yayin da 'yan ƙasa da dama ke ganin cewa ai kwata-kwata babu wani amfanin ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Bar kuma mu koma tun yankin ƙasar ta Najeriya, inda wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da 'yan ƙasar China biyu da ke aiki kan wani titi a can yankin jihar ta Kwara, inda 'yan bindigan suka yi awon gaba da waɗannan 'yan ƙasar China. Mutanen na cikin ma'aikatan da ke aiki da kamfanin BUA akan titin Sa'adu Kaiama Kasubosu lokacin da maharan suka isa wurin suna harbi kan mai tsautsayi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kwara Adekimi Ojo ya shaidawa gidan jaridar The Cable a ranar Juma'a cewa lamarin ya faru ne a ranar Litinin da ta gabata a ƙaramar hukumar Moro. A kwanan nan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane sun matsa wa jihar Kwara da ke tsakiyar Najeriya. Maharan sun kai harare a coci-coci inda suka yi garkuwa da masu ibada. Sannan kuma a yanzu dai gashi nan sun ƙara yin awon gaba da 'yan ƙasar China biyu. Sai dai kuma har yanzu dai maharan da suka yi awon gaba da 'yan ƙasar China har yanzu dai ba su ci uffan ba akan wannan awon gaba da 'yan ƙasar China da suka yi. Ba ji daga gare su ba, ballatana a san a'a takamaimai abubuwan da suke buƙata. Duk da dai an san cewa idan 'yan bindiga suka yi kwamusa, an san cewa babu abin da suke buƙata face kuɗin fansa. Sai dai kuma haka zalika dai kamfanin Orano yana zargin gwamnatin Nijar da take masa haƙƙi da kuma nuna masa ƙarfa-ƙarfa. A halin da ake ciki dai kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa yana bayyana takaicinsa akan cewa irin yadda ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke masa abubuwan da ta ga dama. Sai dai kuma gwamnatin Nijar dai tana zargin cewa tabbas kamfanin Orano yana samar da wasu sinadarai na guba waɗanda ke cutar da al'umma, waɗanda matuƙar kuma aka ƙyale kamfanin na Orano, to fa tabbas hakan ba ƙaramin illa zai ci gaba da yau al'ummar ƙasar ta Nijar ba, domin tun a can baya ma kamfanin ya jima yana cutar da al'umma gurin fitar da wasu gurɓatattun guba. Duk da wasu 'yan ƙasa sun bayyana kan cewa sun kai ƙara sun kuma sun kai koke-kokensu wurin tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe, ma'ana gwamnatin Muhammadu Bazoum, amma ba ɗauki matakai ba. Amma da yake sojawa da gaske suke, ga su daga zuwan su, su ba ma bayanai aka ba su ba, da kan suka je suka binciko suka gano abin. Kuma a halin da ake ciki dai kamfanin Orano tana ganin ta kanta ne a cikin ƙasar ta da jamhuriyar Nijar, Da dai ƙasar ta Faransa tana ganin cewa kamar abubuwan da Nijar ɗin take mata da 'yan ƙasar tata, gani take fa kamar hakan ba adalci ba ne. Kamata ta ringa tunani akan cewa ita ce fa uwar gidanta, kuma kazalika ita ce ta tsaya mata ta kai inda take a yanzu, kamar yadda fa wasu 'yan ƙasar ta Faransa suke gani. Sai dai su kuma 'yan Nijar ɗin suna ganin cewa babu wata tsiya da ƙasar ta Faransa ta tsiyana wa Nijar, domin tun ba a yi juyin mulki, tun ba a samu 'yancin kai ba Faransa ke morar Nijar, har aka zo aka samu 'yancin kai kuma ta ƙi ta ƙyale Nijar ɗin, take ci gaba da amfana da dukiyoyinta. Don haka babu wani abin a zo a gani da ƙasar Faransa ta taɓa tsinana wa Nijar face koma baya da sace dukiya da ya musu zagon ƙasa da almundana da kuɗinsu da kwashe duk wani tattalin arzikinsu, suna ta sakiyarsu zuwa ƙasashensu. Don haka a yanzu lokaci yayi, kamar yadda 'yan Nijar suka faɗa, sun bayyana kan cewa a yanzu fa lokaci yayi, domin kan mage ya riga da ya waye, ba za su taɓa zuba ido su ga ana musu cin kashi ba su ƙyale, domin yanzu lokaci yayi, musamman ma dai da sojawa suka samu nasarar damar ɗarewa kan karagar mulki a cikin ƙasar. Haka kuma zalika dai bari mu koma can ƙasar ta Najeriya, a yankin jihar Katsina, inda gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya yi magana kan batun sulhun da wasu al'umma suka kulla da 'yan bindiga a cikin jihar tasa. Gwamnan Radda ya yaba al'ummomin da suke fama da matsalar tsaro saboda kulle yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindiga a yankunan su. Jaridar The Guardian ta ce gwamna Radda ya bayyana haka ne a ranar Juma'a yayin ziyararsa a ƙananan hukumomin Batsari da Ɗan Musa a ci gaba da zagayen da yake yi a faɗin jihar tasa ta Katsina. Gwamnan ya ce yarjejeniyar da al'ummomi suka kulla da 'yan bindiga ta fara haifar da sakamako mai kyau, musamman a yankunan da suka fi fuskantar matsalar rashin tsaro. Ya ce a matsayin hujja, gwamna ya yabi hanyar da ta ratsa dajin Ɗan Burum, wani daji da aka jima ana tsoron shiga saboda rashin tsaro. Wannan daji ya kasance maɓoyar 'yan bindiga tsawon shekaru, inda ɗaruruwan mutane suka rasa rayukansu. Sai dai ƙoƙarin gwamnatin jihar ta Katsina da al'umma ta sa tsaro ya fara dawowa a dajin, harkokin noma da wasu ayyukan yau da kullum kuma na sake farfadowa ne a cikin jihar. A yayin zagayen, motocin gwamna sun tsaya a tsakiyar dajin. Wasu daga cikin mutanen cikin tawagarsa suka sauka, suka yi tafiya a kafa a cikin daji, suka tattaro wasu 'ya'yan itatuwa suka ci. Wata majiya cikin tawagar ta ce daga baya an ba gwamna da wasu manyan baƙi daga cikin 'ya'yan itatuwan da aka ciro. Gwamna ya ce duk da cewar jihar tasu ta Katsina ba ta kai ga samun cikakken tsaro ba, yarjejeniyar zaman lafiya ta haifar da gagarumin sauƙi a yankunan da ke fama da matsalar tsaro. Kamar yadda jaridar The Punch ta ɗauko labarin, ya ce muna godiya ga Allah cewa wannan yarjejeniyar zaman lafiya da al'ummomi suka shirya tana haifar da sakamako mai kyau sosai. A 'yan kwanakin nan ban samu rahoton kai hari ko ɗaya daga hukumomin tsaro ba kamar yadda na saba samu a baya, kamar yadda gwamnan jihar Katsina ya bayyana. Gwamna Radda ya ƙara da cewa hukumomin gwamnati da ke ɗaukar nauyin kula da jinya da sauran kuɗaɗen magani na mutanen da harin 'yan bindiga rutsa da su ta sanar da shi cewa a watan Nuwamba bata kashe ko naira miliyan 2 ba gurin maganin al'umma. Ya bayyana cewa a baya hukumar tana kashe fiye da naira miliyan 40 a kowane wata wajen kula da waɗanda suka jikkata. Haka kuma tallafin da ake ba waɗanda aka ceto daga garkuwa da kuma iyalan mutanen da aka kashe ya ragu sosai saboda rage yawan hare-hare da 'yan bindiga suke kaiwa al'umma. Gwamnan jihar Katsina da ya bayyana kan cewa tabbas fa ya fara ganin amfanin sulhun da al'ummar yankin sa suka fara yi da 'yan bindiga, domin ko a yanzu kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, duk da ba zai ce an samu wadataccen tsaro a cikin jihar tasu ta Katsina ba, amma ya bayyana kan cewa alhamdulillah cikin 'yan kwanakin nan fa alhamdulillahi, domin ana ci gaba ne da samun zaman lafiya mai ɗorewa a cikin jihar tasu ta Katsina sakamakon sulhun da al'ummar gari suke yi da 'yan bindiga, wanda kuma sulhun fa tabbas tana haifar da ɗa mai ido, domin ko a yanzu an fara ganin amfanin ta. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an ci gaba da gudanar da sulhu a yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya, yankin da suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, ko kuma a'a ba kwa goyon bayan ganin an ci gaba da gudanar da sulhu a wannan yankuna na arewacin ƙasar ta Najeriya, a yankunan da suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro? Duk da wasu na ganin cewa fa kamar kwata-kwata sulhu fa bai da amfani, domin ta yaya za a ce an yi sulhu da mutum ya ce ya daina ta'addanci kuma bar shi tafi da abin da yake gudanar ta'addancin? Duk wanda ya tuba, in dai tuba ta gaskiya ne, yana ƙauracewa duk wasu abubuwa da suke sa shi yake aikata laifi ne, ba wai ya tafi da abubuwan da suke sa shi yake aikata laifin ba. Inda wasu ke ganin cewa fa kawai kamar 'yan bindiga fa likimo suka yi na 'yan kwanaki domin komai ya lafa, daga bisani kuma su zo su ɗaura. Kowa dai da irin tunani da kuma irin zarge-zarge da ake ci gaba da yi wa Lamarin tsaro a arewacin ƙasar ta Najeriya, domin arewacin ƙasar ta Najeriya ta fi fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, wanda har kawo yanzu dai gwamnatin Najeriya tana bayyana kan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta shawo kan irin waɗannan matsaloli da ke addabar al'umma. Sai dai kuma a wani ɓangare kuma al'ummar tana ganin kamar gwamnatin ƙasar ta Najeriya fa ta gaza wurin tabbatar da wadataccen tsaro da kuma alkawarin da ta ɗauka a daidai lokacin da take gudanar da kamfen ɗin yawon neman zaɓe. Yanzu inda 'yan Najeriya ke ganin cewa kamar kwalliya ta riga ta biya kuɗin sabulu ne ga shugabanni da suka tsara kan karagar mulki, sai sa suke nuna halin kin kula daga sauran al'umma, musamman ma mazauna karkara, domin mazauna karkara sun fi fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, domin 'yan birni dai za a ce da sauƙi, amma mazauna karkara suna fama ne da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Gwamnatin ƙasar ta Najeriya dai ta bayyana kan cewa a shirye take domin daƙile duk wani barazana da kuma wani matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke addabar ƙasar, musamman ma dai arewaci.